A lokacin da malamai suka je suka zauna da shi, ana cikin wannan dambarwar cewar Arewa ta shiga wani hali. Me ya ce musu?
Bayan ya hau mulki kenan.
Bayan yana kan mulkin, me ya ce musu? Ya ce ku gani siya na yi. Ai a talbijin aka nuna, ba wai a ɓoye aka yi shi ba. To saboda haka sai su yi shiru da bakinsu. Su suka sayar. Kowa ya ci ladan kuturu dole ya masa aski. Suna saboda tun daga zaɓen Bola Tinubu, daga primary election, yanda gwamnonin Arewa musamman da gwamnonin APC gabaki ɗayansu, amma mafi yawansu 'yan Arewa, an gansu yanda suke rabon kuɗi a tsakaninsu don a zaɓi Tinubu a matsayin ɗan takara da za a zaɓe shi. Ni ban taɓa maganin lalacewa da za a ce gwamnoni su karɓi kuɗi daga wajen ɗan takara. Mu yanda muka sani da gwamnoni ne suke haɗa kuɗi su goyi bayan ɗan takara, amma aka wayi gari don lalacewa gwamnoni suka dinka karɓan kuɗi daga gurin ɗan takara don su kaɗa masa kuri'a, su sa delegates su kaɗa masa kuri'a.
Amma wannan zargin da ake masu kenan.
A'a, ba zargi ba ne, don saboda mun gani ƙararrama a cikin bidiyo da sauransu a lokacin ana rabon kuɗi. Subhanallah, wannan dai ta wuce.
Na'am.
To, suka zo, abin da nake faɗa musu a lokacin shine cewa i ba shi da abin da zai wa Arewa. Ai abin da ya faɗa kenan kuma.
Shine tsoronki tun da baya da abin da zai ma Arewa?
Tunda na ce ai tambayar sa ne, me kake da shi da za ka yi wa al'ummata da Arewa?
Na'am.
Ya ce min, ya kalle ni a fuska ya ce babu. Ai ya faɗa mana gaskiya. Bai mana ƙarya ba. Lokacin da ije Kano, Kano ita ce cibiyar Arewa. Mu muka fi kowa yawa harkar siyasar mu, harkar ciniki, duk abin da za ka yi a Arewa, Kano ita ce cibiya. A Kano da izo cewa na zo Kano ne ba don in muku komai ba, don in rawa.
Ya yi rawa.
Ya yi rawa ya tafiyarsa.
Na'am.
Duk wannan bai sa sun yi lissafi ba, saboda abin da za su samu. To sai suka ɗauka cewa za su ci gaba da samu. Kuma duk lokacin da kake mu'amala da mutum, ka duba ka gani shin menene abin da Bature yake kira antecedents ɗinsa, menene ka sani, wato menene ɗabi'o'insa da ya tafi da su. Misali zan baka, idan ka ɗauki Bola Tinubu, sai ka ɗauki Lagos, duk ƙaryar dai da ake akan Lagos, cewa ya gina Lagos, ya duk wannan ƙarya ce. Tun da ya karɓi mulki 1999 a Lagos, har yaushe yake mulkin Lagos. Bola Tinubu
Ta yaya yake mulkin Lagos, Hajiya?
dan sai wanda iga dama zai.
Ya zama kamar uba ke daga 'yan siyasar Lagos.
Ai ya fi ƙarfin uba, Lagos tasa ce. Kamar yanzu Najeriya yadda ta zama tasa. To wannan abubuwan duk mutane ba su duba ba saboda kwaɗayi, saboda son zuciya, saboda kuma daga cikin gwamnonin da mafi yawan waɗanda suka kiransu dattijan Arewa da suka sai da Arewa, da malaman Arewa, da fastocin Arewa, ai duk kuɗi aka ba su. To saboda haka duk waɗannan ba su duba wannan ba, sai suka duba me zan samu a yanzu. Suka ji
Amma da yawansu sun musanya wannan zargi na cewa an ba su kuɗi.
ƙarya suke yi, don saboda mun gansu da yawa ma akwai wasu da a bidiyo an nuna suna karɓan kuɗin. To amma ba ma wannan ba, a lokacin da malamai suka je suka zauna da shi, ana cikin wannan dambarwar cewar Arewa ta shiga wani hali. Me ya ce musu?
Bayan ya hau mulki kenan.
Bayan yana kan mulkin, me ya ce musu? Ya ce ku gani siya na yi. Ai a talbijin aka nuna, ba wai a ɓoye aka yi shi ba. To saboda haka sai su yi shiru da bakinsu. Su suka sayar. Kowa ya ci ladan kuturu dole ya masa aski. Na yi magana da yawa, mutanen Arewa suka na ganin kamar cewar zan ɗauke abinci daga hannunsu ne. Da yawansu waɗanda ba wai ba su yarda da abin da na ce ba ne. Da yawansu sun san cewar a cikin fiye da shekara 40 da nake wannan gwagwarmayar, har yau a cikin shekara 40 ɗin nan ba a samu wani wanda ya taɓa cewa na yi magana ya zo ya ce min a'a, maganan nan da kika faɗa ƙarya ce ba. A'a, sai dai a zagi uwata ko a zagi ubana ko a zage ni akan na faɗi abin da su azzaluman Najeriya suka yi ba. Amma dai a ɗauki gundarin abin da na faɗa, saboda ni bana magana sai ina da hujja.
So ba wanda ya taɓa cewa a cikin shekara 40 ɗin nan da nake, fiye da shekara 40 da nake gwagwarmayar nan, ba wanda ya taɓa fitowa ya ce, "Najatu, maganan nan da kika faɗa kaza ƙarya ce." Ina wa Allah godiya da ya bani wannan kariyar. Amma za a turo karnukan farauta su zage ni, su ci min mutunci, wannan duk baya damuna, don ba a ɗauko gundarin abin da na faɗa ba. Saboda haka ba wai ba su yadda da abin da na faɗa ba ne, a'a, kwaɗayi ne musu yawa. Suna saboda tun daga zaɓen Bola Tinubu, daga primary election, yanda gwamnonin Arewa musamman da gwamnonin APC gabaki ɗayansu, amma mafi yawansu 'yan Arewa, an gansu yanda suke rabon kuɗi a tsakaninsu don a zaɓi Tinubu a matsayin ɗan takara.
To ana iya cewa sun yi wannan ne saboda suna son jama'iyyar su ta kafa mulki.
A'a, yo, ai ba shi Ai ba shi kaɗai ya fito ba.
Na'am.
Ba shi kaɗai ya fito ba. Akwai waɗanda suka fito takarar. Ɗaya daga cikinsu ne wanda na goyi bayansa shine Osinbajo. Misali.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa. To saboda haka maganar ai ba cewar shi kaɗai ba ne. A'a, shi ne ya fi kowa ba da kuɗin da za a zaɓe shi. Ni ban taɓa maganin lalacewa da za a ce gwamnoni su karɓi kuɗi daga wajen ɗan takara. Mu yanda muka sani da gwamnoni ne suke haɗa kuɗi su goyi bayan ɗan takara, amma aka wayi gari don lalacewa gwamnoni suka dinka karɓan kuɗi daga gurin ɗan takara don su kaɗa masa kuri'a, su sa delegates su kaɗa masa kuri'a.
Amma wannan zargin da ake musu kenan.
A'a, ba zargi ba ne, don saboda mun gani ƙararrama a cikin bidiyo da sauransu a lokacin ana rabon kuɗi. Subhanallah, wannan dai ta wuce.
Na'am.
To suka zo, abin da nake faɗa musu a lokacin shine cewa i ba shi da abin da zai wa Arewa. Ai abin da ya faɗa kenan kuma.
Shine tsoronki tun da baya da abin da zai ma Arewa?
Tunda Eh, na ce ai tambayarsa ne, me kake da shi da za ka yi wa al'ummata da Arewa?
Na'am.
Ya ce min, ya kalle ni a fuska ya ce babu. Ai ya faɗa mana gaskiya. Bai mana ƙarya ba. Lokacin da ije Kano, Kano ita ce cibiyar Arewa. Mu muka fi kowa yawa harkar siyasar mu, harkar ciniki, duk abin da za ka yi a Arewa, Kano ita ce cibiya. A Kano da izo cewa ina zo Kano ne ba don in muku komai ba, don in rawa.
Ya yi rawa.
Ya yi rawa ya tafiyarsa.
Na'am.
Duk wannan bai sa sun yi lissafi ba saboda abin da za su samu. To sai suka ɗauka cewa za su ci gaba da samu. Kuma duk lokacin da kake mu'amala da mutum, ka duba ka gani shin menene abin da Bature yake kira antecedents ɗinsa, menene ka sani, wato menene ɗabi'o'insa da ya tafi da su. Misali zan baka, idan ka ɗauki Bola Tinubu, sai ka ɗauki Lagos, duk ƙaryar dai da ake akan Lagos ne, cewar ya gina Lagos, ya duk wannan ƙarya ce. Tun da ya karɓi mulki 1999 a Lagos, har yaushe yake mulkin Lagos. Bola Tinubu.
Ta yaya yake mulkin Lagos, Hajiya?
Dan sai wanda iga dama zai.
Ya zama kamar uba ke daga 'yan siyasar Lagos.
Ai ya fi ƙarfin uba, Lagos tasa ce.